Assalamu alaikum, suna Rabi Kabir kuma ni mai hoto ne. Kamar yadda ya gabata aji na baya, na fara bayani akan tsari, wato composition, wanda na ɗau misalin guda ɗaya, wato rule of thirds, na muku bayani a kansa. And wannan saƙon godiya ne ga dukkan wanda suke following ina. Mun kai 3000 followers and still counting, insha Allah. So na gode sosai, Allah saka da alheri. Don haka a yau abin da zan tattauna muku dangane da tsari shine abin da ake ce ma shoot from above ko kuma shoot from below, wato ka ɗauki hoto ta sama ko ta ƙasa. Shi ma wannan composition ne. Za ku ga masu hotuna da dama, wasu ana ma musu dariya, wai mutum ya tashi ta wani yanki kamar zai ɗau hoto, ko ya durƙusa har ƙasa zai ɗau hoto. A'a, ba wai wasa bane kawai, a'a, tsari ne na hoto ya zo da haka, wato composition. Wato in mutum yana so ya ɗau hoto ta sama ne, sai dole sai ya seta wato angle ɗinsa ta yadda in ya ɗau hoton zai kama da kamar ta sama ne. Haka zalika ta ƙasa, shi ma wannan zai kama da shi a hakan kenan. Wannan shine a takaice misalin ɗaukan hoto ta sama ko ta ƙasa a tsari, wato shoot from above ko kuma shoot from below a Turance, a Hausance kuma ɗauka ta sama ko ɗauka ta ƙasa. Da fatan an gane. Zan sa muku hotuna yanzu masu zuwa ku ga bayanin abin da nake nufi a ɗauke. Na gode, sai mu haɗa aji na gaba. Yawa, misali kun ga wannan duka duk ta ƙasa aka ɗauke su, wannan guda biyun, sai kuma ga wanda aka ɗauka ta sama nan. Wannan shine misalin hoto ta sama da kuma ta ƙasa, insha Allah. Once again, thank you for 3000 followers. I appreciate you all. Your support means a lot to me. If you have any suggestion, observation or comments or questions, you can drop them in my DM or in the comment section below. Thank you. See you in the next one. Cheers.